Yau za mu yi dubi ne a game da kalmomi masu tarin ma'ana. Ire-iren waɗannan kalmomi kan kasance ne ɗauke da adadin gaɓoɓi iri guda, haka kuma tsayin wasalinsu kan kasance iri guda ne, sannan kuma sukan kasance ɗauke da karin sauti iri guda. Misali a nan su ne kamar haka: kura, akwai dabba da ake kira kura wadda ba ta da wani abinci da ya wuce nama. Na biyu, akwai kura wadda ake amfani da ita wajen ɗiban kaya da ake mata ƙafafuwa na taya, sannan a riƙa ɗibga mata kaya a ciki ana turawa. Na uku, akwai kura da kan kasance wata ƙugiya ce da ake yin ta ta musamman ɗauke da haƙora guda uku ko huɗu ko kuma iya adadin haƙoran da ake so a lanƙwashe. Ta huɗu ita ce kura wadda yara kan yi wasa da ita. Ita wannan sukan samu murfin ƙwanƙwalati ne sai a dandake domin ta yi falfale. To wannan fale-falen akan huda rami guda biyu a ciki, sannan sai a zirara zare ko lilo ko kuma wata igiya mai ƙarfi, sai a ɗaure gefe da gefen ta yadda yara za su riƙa saƙala yatsunsu suna jujjuya ta. Idan suka mummurɗa ta suka sake ta, sai su riƙa tale ta suna maidowa da sannu a hankali, sai a ga tana garawa a cikin wannan igiyar, tana haifar da wani amo mai kama da kukan kura. Kenan a taƙaice kalmar kura a nan kan iya haifar da ma'anoni daban-daban ɗai-ɗai-ɗai har guda huɗu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wata kalmar da ke ɗauke da ma'anoni fiye da guda ɗaya. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.